Bulluwar cutar COVID-19, wato coronavirus, lamari ne wanda ya addabi duniya gaba ɗaya. Tuni manyan ƙasashe suka ɗauki ɗanbar daƙile wannan cutar mai saurin yaɗuwa a tsakankanin al'umma a cikin ƙasashen har da Najeriya. 'Ya'yan Najeriya, mu kasance masu bin doka da oda, mu bi umarnin gwamnati na keɓancewa a gida tare da taƙaita cuɗanya da mutane barkatai. Sannan mu yi amfani da hanyoyin kare kanmu kamar yadda ƙungiyar kula da lafiya ta duniya ta faɗa kamar haka. Na ɗaya, mu yawaita wanke hannayenmu da sabulu ko kuma sinadarin kau da ƙwayoyin cuta, wato hand sanitizer a turanci. A riƙa ba da tazara aƙalla ta taku 3 tsakanin mutum da mutum, musamman mutumin da yake atishawa ko kuma tari. Yin hakan zai kiyaye mutum daga kamuwa da ƙwayar cuta ta COVID-19. A kiyaye taɓa hanci da ido da baki da hannu, domin ƙwayoyin cutar sukan zama a cikin tafukan hannayenmu. Idan ka taɓa hannunka, idonka, hancinka da bakinka, a nan za su samu gurin zama a jikin ɗan adam. Mu yawaita amfani da face mask, sannan idan za ka yi atishawa ka yi amfani da tissue. Idan ka gama yin atishawar, ka jefa a cikin kwandon shara. Sannan idan za ka yi tari, ka kare da dantsen hannunka. Yin hakan zai kawo taƙaituwar yaɗuwar ƙwayoyin cutar a tsakanin al'umma. Idan ka dawo daga wata ƙasar, ka ba da tazarar sati 2, ka killace kanka a gefe guda domin ka tantance lafiyarka kafin ka yi mu'amala da mutanen da ka zo ka same su a gurin. Idan kana fama da yawan tari ko zazzaɓi mai zafi ko kuma sarƙewar numfashi, kai ƙoƙari ka tuntuɓi hukumar NCDC domin baka kulawa ta musamman da kai da iyalinka. Wannan saƙo ne daga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da haɗin gwiwar gidauniyar Mai Sa'a Charity Foundation.